Baskun aka ce shi wannan ba majushe wanda ba musulmin ba ya kasance ya yi makwararar ruwa, irin rariyar ruwa da take fitowa daga cikin banɗakinsa kanafi. To yi wannan rariyar ruwan tana fitowa daga gidansa, ta ba inda ta zauna face sai gidan shi wannan bawan Allah Sahal bin Abdullah. Duk abin da aka yi na banɗaki, bayan gida ne ko waye da sauransu, duk ruwan da yake fita duk gidan wannan bawan Allah yake shiga. Fakana Sahal ya da'u kulla yau.
الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسات هند أضحى السعد ألوانا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك أيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Khulqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad, wanda wannan shine darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 17 ga watan Muharram, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 2 ga watan 7, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya gabata mun fara magana akan alaƙatul akhlaqi bil aqidati wal ibada, alaƙar ɗabi'u da aƙida da kuma ibadu. A cikin wannan ɓangare mun ji maganar da malam ya mana, alaƙar ko alamatin nifaq da ya magana, alamun munafunci, da kuma abin da aka shar'anta, kamar ita sallah ba ta kasancewa karɓaɓɓiya cikakkiya sai ta zamto abin da yake bayyana ɗabi'un mutum, ko kuma abin da yake bayyana kyawawan ɗabi'unsa, da kuma ita wannan sallah ɗin tana bayyana ne. Kai, saurara mana. Sallah tana bayyana ne idan ya zamto mutum ya kyautata ta da kuma kyawawan ɗabi'unsa, da yanda ya kyautata ta, to za ta nuna cewa lallai yana da alaƙa da aƙidarsa. Sannan abu na biyu, malam ya magana akan azumi, zakka kai, abinda muka magana akan ita zakka, an shar'anta ta ta zamto tsarkaka daga zunubai da kurakurai, musamman ga wanda yake yin ta, za a tsarkake shi da kuma wanke shi daga zunubansa.
Gaba da za mu tashi akan abin da yake nuna alaƙar kyawawan ɗabi'u da aƙida da kuma ibadu shine mala yake ta wasaumu la yakunu sauman haqiqiyan wa la yu'addihi as-sa'im haqqal ada illa iza takhallaqa bil akhlaqil hamida wa kaffa yadahu wa lisanahu wa jawarihahu an khalqillah. Qala jalla wa ala: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mala yake cewa wasaumu, shi azumi, la yakunu sauman haqiqiyan, baya zamtowa azumi na haƙiƙa, wala yu'addihi sa'im haqqal ada, me yin azumi baya gabatar da wannan azumin nasa haƙiƙanin gabatarwa yanda shari'a ta koyar, illa iza takhallaqa bil akhlaqil hamida, sai idan ya ɗabi'antu da ɗabi'u ababen godiya, wa kafa yadahu wa lisanahu, sannan ya kame hannunsa da kuma harshensa, wa jawarihahu, da kuma gabansa, an khalqillahi, daga halittun Allah. Domin za mu ji hadisi a nan gaba wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar qawla zur ba, zancen ƙarya da shi da ƙarya da aiki na ƙarya, to Allah ba shi da buƙatar ya bar ci da sha na azuminsa. To kaga a nan abin da malam yake nufi shine mai yin azumi ba zai zamto ya yi hakikanin azumi ba yanda shari'a ta koyar, sai idan ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, sannan ya kame hannunsa daga mai aikata saɓo. Hannunsa ba zai je abin da yake saɓo ba, kamar sata, kamar duka, kamar ƙwace, kamar waye, lokacin da yake azumi. Dole hannunsa shi ma ya azumi. Sannan walisanahu, harshensa shi ma ya azumi daga alfasha, daga zagi, daga munafunci, daga giba, daga waye. Domin aka ce inimru'un fa inimru'un shatamahu fa qala inni imru'un sa'im. Idan wani ɗaya daga cikin mutane ya zage ka lokacin da kake azumi, sai ka ce a'a, ni azumi nake, ni azumi nake. Domin me? Ka kiyaye harshenka. Da yawa mutane suna azumi, iya me kamewa daga cin abinci ne da abin sha kawai azuminsu, amma harshensu ba abin da baya furtawa, idanuwansu ba abin da baya kalla, hannayensu ba abin da ba su aikatawa, kafarsu ba inda ba ta zuwa. Kaga har yanzu azumin bai zamto karɓaɓɓe ba kenan, bai zamto cikakke yanda shari'a ta koyar ba. To shi yasa ya ce wa lisanahu din wa jawarihahu an khalqillah, sannan kuma ya kame gabansa gaba ɗayansu daga cutar da halitta Allah. Dalilin mai wannan azumi, in ana azumi komai naka azumi yake, tun daga hannunka, idanka, harshenka, hannunka, ƙafafuwanka, farjinka, duk waɗannan abubuwa dole sai azumi. To shine haƙiƙanin azumin da shari'a ta yi umarni da shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, ko kwa samu tsoron Allah dalilin wannan azumi. Domin azumi tsoron Allah yake sawa. Ko sabo mutum yake yi, sai aka ce to lizumta azumi. Idan ya lizumtu wannan yin azumin, to zai hana shi. Amma Maryam ta ce inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga as-sawm lugha shine al-imsak, kamewa. Ta ce falan inni nazartu lirrahmani sauman, na yi wa Allah ar-rahmanu bakance cewa zan kame daga magana, falan ukallima al-yawma insiya, ba zan sake yawan dan adam magana ba lokacin da ta ɗau ciki ko. Kaga a san lugha kenan, imsak, kamewa. To kaga ana aka ce la'allakum tattaqun, daga cikin hikimar yin azumi shine sa tsoron Allah a zukatan masu yin sa. Domin Azumi yana sa ka samu tsoron Allah da kuma tuna maka cewa wannan yunwa da ake ji, talakawa suna cikin tsananin yunwa da buƙata, in ba su ta abinci ba, kai ma mai kuɗi ka ɗanɗana, domin watakila ya zamto darasi a kanka bayan azumi ka ci gaba da taimako da ciyarwa da abu da sauransu. To shi yasa sai aka ce bai ɗaya gaba ɗaya, da masu kuɗi da talakawa da mata da maza, kowa a yi azumi domin a ɗauki darasin yunwa. Idan mutum yana jin yunwa, wani irin darasi zai ɗauka ga 'yan uwansa talakawa lokacin da suke jin yunwa? Sannan kuma azumi daga cikin hikimarsa shine yana sa wa mutum tsoron Allah, domin azumi komai ana kamewa, ko mai sabo za ga yayi ƙoƙarin ya kame domin me? Azumin sa ya karɓu. To ana kaddarawa, ana sa rai bayan azumi ka ɗore, tunda har za ka iya yaƙar zuciyarka ka danne ta daga duk wani saɓo a lokacin azumi, ashe za ka iya bari ko bayan azumi. To shine mala yake maka magana a nan cewa shi azumi baya zamtowa hakikanin azumi, kuma mai gabatar da azumi baya gabatar da azumin da yake cancanta a gabatar, sai idan ya ɗabi'antu da ɗabi'u ababen godiya, ya kame hannunsa da harshensa da gabansa daga cutar da halitta Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana sawmu yawmi ahadikum, idza kana sawmu yawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhaf, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Manzo Allah yake cewa idan azumin ranar ɗaya daga cikin ku ta kasance, fala yarfuth, kada ya batsa, zancen banza ko zance mara kyau ya ringa furtawa kuma yana azumi. Wala yaskhaf, kada ya hayaniya a lokacin da yake azumi, ba hayaniya. Fa in sabahu ahadun, idan wani ɗaya daga cikin mutane ya zage shi, aw qatalahu, ko ya neme shi da rigima, yana so su faɗa, falyaqul inni sa'im, ya ce ni azumi nake, azumi nake, da haka ba zan biye ka ba, ka zage ni je ka, ka neme ni mai faɗa ba zan ba, saboda me? Gabata dole ta azumi, hannuna dole ya azumi, bakina dole ya azumi, gabbaina baki ɗinsu dole sai azumi. Ina azumi, to ba zan biya kan zage ka ba ko in hayaniya da kai ko kuma mai ta cece kuce da kai. An gane? To wannan shine abin da ake nufi. Wa yaqulu alaihi salawatullahi wa salamuhu, annabi sallallahu alaihi yana cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabu. Duk wanda bai bar zancen zur ba, zancen ƙarya ke da aiki da wannan zancen ƙarya, to Allah ba shi da wata buƙata akan ya bar cinsa da shansa, domin azuminsa yana wahal da kansa ne. In dai ba za ka daina ƙarya ba, ka daina aiki da ƙarya, to kana wahalar banza ne. Allah ba shi da buƙatar ka daina ci ka daina sha, wanda ma ka je ka ci abincinka, ka sha abincin, ka sha abin shanka, saboda me? Harshen ka bai azumi ba. Ka ga mahallin shahid shine idan kana azumi ba ya zamto hakikanin azumi sai me? Gabbanka baki dai su ma sun yi azumi. Wannan hadisin sai yake nuna maka cewa qaula zur, zancen ƙarya da kuma aiki da wannan zancen ƙarya, idan baka daina ba, Allah ba shi da buƙatar ka daina ci da sha. Amma mutane a lokacin azumi wani ƙulla sharri yake da daddare ko da safe ko da rana, ana ƙoƙarin tuba da kuma neman gafara Allah, amma wani kuma ƙulla sharri da saƙo yake a lokacin. Wani sai ya biza ya tafi Makka ko Madina domin ya saƙo a can, ko ya sane ko ya sata. Da yawa an samu irin waɗannan wanda aka ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin. Duk wanda ya nufin zai ƙetare iyaka a ɗakin Allah, daidai wajen ɗakin Allah, niyya ma kai ba aikata ba, sai an ɗanɗana ma azaba. Ina ga wanda zai biya ya je ya saɓan a can, ko ya wani abun da yake na cuta ya tafi can kuma ya je. To kaga har yanzu dole sai mun a gabanmu sun yi azumi. Wala hajju, sai ɓangaren hajji kuma, la yakunu kamilan illa iza sanahu alhajju an su'il akhlaq.
Mala yake cewa aikin hajji baya zamtuwa cikakke sai idan ma'abocin wannan aikin hajji, Alhaji kenan, sai ya kame wannan aikin hajjin nasa an su'il akhlaq, daga munanan ɗabi'u. Walau kana zalika wal hajju la yakun, walau kana zalika asna'a ta'diyatil farida. Yace ko da hakan ya kasance lokacin da yake gabatar da farillar wannan aikin hajjin ne, dole sai ya kame daga munanan ɗabi'u, wannan aikin hajjin nasa yake zamtowa cikakke. Allah ya ce faman farada fihin alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Wanda ya fallanta, ya ɗauki niyyar aikin hajji cewa zai yi a kwanaki ko kuma a watannin da ake aikin hajji, to kada ya batsa, kada ya fasikanci, kada ya jayayya a cikin kwanakin aikin hajji. Kaga nan ma ana nuna maka aikin hajji shi ma dole sai an gwama shi da mai kyawawan ɗabi'u. Wannan fa yana gaya maka muhimmancin ɗabi'u ne fa. Alaƙar kyawawan ɗabi'u da ibada da aƙida ake maka magana, dole suna da alaƙa. Kaga aikin hajji sai da me wannan kyawawan ɗabi'u suka shiga kuma aƙida ta shiga. Kuma an ce fala, ma'ana faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Kaga duk wani mai kyawawan ɗabi'u, sai ka kiyaye gabanka da ayyukanka, kaka je kai aikin baban giwa, ko ka je aikin hajji ka dawo fafa lulu, ba abin da ka samu na lada sai ma zunubi da ka kwaso. Dole mutum ya taka tsantsan duk wani abu. Kun karanta a cikin Kitabul Hajji, a cikin littafai na hadisi da na fikihu, ana nuna maka cewa mai aikin hajji baya kaza, baya kaza, baya farauta, baya tsuntuwa, baya sare bishiya, baya wai duk wannan abubuwan. Dan me? Abin da ya kai ka shi ya kamata ka yi. Duk abin da ya shagaltar da kai daga bautar Allah ta wannan aikin hajjin, aka ce kakka yi shi. Shi sa aka ce wanda ya ɗauki niyya da harama aikin hajji a watannin da ake ɗauka, to ba magana batsa, ta ƙare, ba fasikanci. Duk wani abin da yake fita daga yi wa Allah biyayya shi ne fasikanci, kamar sata ne, kamar zina ne, kamar ƙwaye, duk waɗannan abubuwa. Ba jayayya a aikin hajji. An gane ko? Wa man arada an yarji'a min alhajji naqiyan min adh-dhunubi fa alayhi an yumsika nafsahu an su'il khisal wa qabih al-akhlaq wa qabih al-adat. Malaki ta dukkan wanda yake so ya dawo daga aikin hajji a wanke, a tsaftace daga zunubai, to abin da yake kansa shine kame kansa daga munanan ɗabi'u, wa qabihil akhlaq, da munanan ayyuka, wa qabihil adat, da munanan al'adu. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, faman hajja ko kuma man hajja falam yarfus wa lam yafsuk raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya aikin hajji normal yanda ake buƙata, duk ya kiyaye waɗancan abubuwa, tsarkakakken hajji, bai yi fasikanci ba, ma'ana bai yi batsa ba, sannan bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, an wanke shi daga zunubai. Zunubai da ake nufi shine zunuban da suke ƙananan zunubai da kuma banda haƙƙin wani. Idan ka ci haƙƙin wani, duk aikin hajji da zaka ko miliyan zaka yi, Allah ba zai yafi ma ba. Sai ka nemi yafiyar wanda ka ci haƙƙinsa. In zalunta sa kai, ka je ku yi sulhu ya yafe ma tun a duniya. In kuɗinsa ka ci, ka mayan masa. In wani abu nasa ka danne, ka mayan masa, sannan Allah zai yafe ma. Sannan kaba'ir, manyan zunubai, a cikin wancan hadisin sa aka yi alhajju ko walhajju ila alhajji wal umratu ila al umra wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Kaga shine sharadin umara zuwa umara, aikin hajji zuwa aikin hajji na wannan shekara zuwa wata shekara, umara ta wannan shekara zuwa wata shekara, Ramadan na wannan shekara zuwa wata shekara.
Sallolin farilla daga wannan sallah zuwa wannan sallah ana kankare zunubin da yake tsakaninsu, amma idan aka nisanci kaba'ir, manyan zunubai. To a nan ma hadisin yana fassara maka wancan, zai fassara ma wannan hadisin. Man hajja falam yarfus wa lam yafsuk raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Wanda ya aikin hajji cikakke, wanda ba komai na sabo a ciki, bai yi fasikanci ba, bai yi batsa ba, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, an wanke shi da zunubai, banda shan giya, banda zina, banda luwat. Wannan sai ka tuba ka daina. Dole su ne manyan alkaba'ir, manyan zunubai. Istighfari baya sa a yafe su, ko wani aiki kamar aikin hajji, kamar sallolin farilla, ka je ka yi ta zina, ka ce ai in na yi alola duk an wanke laifin zina. A'a, ba a wanke ba, sai ka tuba ka daina. Kamar yadda mai Akhdari ya kawo sharaɗan tuban na annadamu alama fata, nadama abu sa abin da ya shuɗe ya wuce kenan, na farko kenan. Wanne yatu Allah ya uda fi zambi fi ma baki alaihim min umrihi. Sannan ya niyya ba zai sake komawa wannan saɓon ba abin da ya saura na rayuwarsa, shekarunsa. Wa an yatrukal ma'asiya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sannan ya bar wannan saɓon a lokacin da yake yi, in yana cuɗeɗeniya da wannan saɓon. Ba zai ce ai sai gobe, wala ya kula hatta mi ya hadini Allah, ya ce ai sai shekara mai zuwa ko gobe ko jibi ko sai Allah ya shirya da ni, ku taya mu addu'a, wannan saɓon mu dai mun yi nisa. Sai ya ce sai Allah ya shirya da shi. Fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa damsil basira. Yace wannan yana daga cikin alamar rashin rabo da taɓewa da kuma toshewar basira. Kaga dole ka kai niyyar barin saɓon, kai nadama. Annadamu tauba, nadama kanta tuba ce. Sannan kai azama ba za ka sake aikatawa ba. Sannan ka bar saɓon a lokacin da kake yi. Sannan na huɗu ko na biyar ko na da aka kawo shine idan wani haƙƙin wani ne ka ci, dole sai ka mai masa da haƙƙinsa, sannan za a yafe ma. An fahimta ko? Mutane da yawa suna kuskuren fahimta cewa mutum sai ya je ya saci dukiya al'umma, ya badakala, sai ya zo ya dinga zuwa umara da aikin haji, ai duk zai wanke wancan wai abin. Ko kuma ya zalunci wane, ya ci dukiyar su wane ta hanyar damfara, ta hanyar cuta, ta hanyar yaudara, sai ya dinga zuwa umara duk shekara da aikin hajji, ko kuma ya dinga azumi, ko wai zai wanke masa wancan. To ya yaudar kansa. Banda irin wannan alkaba'ir, banda su aka ce za a yafe ma ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka, sai in ka tuba, in haƙƙin wani ne ka mayan masa. To yana da kyau a gane wannan da aka ce wanda ya aikin hajji normal yanda ake buƙata zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, an wanke shi. In manyan zunubai ne sai ya daina su. Dama su muminai allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, suna nisantar manyan zunubai. Mumini baya yi, baya shan giya, baya zina, baya luwaɗi, baya sata, baya ƙarya, baya munafunci, baya annamimanci ko cin nama. Irin waɗannan abubuwan su ne manyan zunubai. Sai dai lamam, ƙananan zunubai da ba a rasa ɗan adam ba da su na kurakurai. Ɗan adam ne ajizi ne, zai iya kuskure. To shi ne abin da hadisin yake nufi. Wali hadhihi mafahim fa innal hajja in ajaza an yuqabbila al-hajar al-aswada fa alayhi an yamassahu biyadihi, wa illa falyushir ilayhi wala yuzahimu indahu fayu'zil muslimin. Mala yake cewa to saboda irin waɗannan abubuwan da za a fahimta, Alhaji idan ya je aikin hajji sai ya gajiya, bai sami ikon sumbanta Hajar al-Aswad ba, to abin da yake kansa shine ya shafe shi da hannunsa. Idan bai samu dama ba, duk da haka sai ya nuni da hannunsa. Kada ya ce zai kutsa kansa ya yi cinkoso ya cutar da musulmai ko ya cutar da kansa, ƙarshe a danne shi ya mutu. Kaga wannan ne aikin hajji ne, amma saboda fahimtar da in ka fahimci addini ba za ka kutsa kanka ba. Hajar al-Aswad, Ibn Umar, Sayyidina Umar kai ya zo wajen dutsen Hajar al-Aswad ya ce inni la'alamu annaka hajaran, La tadurru wa la tanfa'u. Sayyidina Umar yake cewa na san kai Hajar al-Aswad dutse ne, baka cutarwa, baka amfanarwa. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Yace ba dan na ga annabi ya sumbance ka ba, da ba zan sumbance ka ba, tunda ba wani abu zaka iya yi min ba, ko ka amfanar da ni ko ka cutar da ni. Amma saboda yana daga cikin inda ake bautar Allah. To shi yasa malai yake maka magana a nan, idan alhaji ya je aikin hajji inda ake zuwa wajen sumbanta Hajar al-Aswad, idan ya samu dama to ya sumbance shi, idan bai samu dama ba ya shafa da hannunsa, idan bai samu dama ba ya yi nuni da hannunsa, kai ya kutsa kansa, ya cunkoso, ya cunkusa cikin mutane, sai ya cutar da musulmai ko kuma ya cutar da kansa, ƙarshe ma watakila ya rasa ransa. Ana iya samun da yawa mutane suna rasa ransu wajen dole wai sai sun je, suna ganin wai dole sai an sumbace shi. Kaga wannan ba haka ba. Duk wannan me ana nuna maka ladabi da kyawawan ɗabi'un musulunci. Hatta wajen ibada ba a son cunkoso. Kaga Hajar al-Aswad ibada ce, amma kaka nuna zalamarka cewa dole sai ka sumbanci shi. Kai ladabi, kaka cutar da 'yan uwanka musulmi, ka nuna kyawawan ɗabi'unka duk inda ka je, ko wani waje ne da ake raba wani abu. Musulmi baya kokawa, musulmi baya hankoro da hargowa. Za a ga a ɗabi'ar mutanenmu, za a kawo abinci za a raba ko wani abin amfani, ku 100 ne, kowa zai samu. Abu layi ko a tsaya cikin hikima da hankali da nutsuwa, za a raba muku, kowa ya samu. To amma sai a yi ta harguwa, duk sai a ɓata abin ma, a rusa shi, a lalata shi. Wani sai ya yi guda uku, wani guda huɗu. Haka ɗabi'ar mutane take, saboda rashin nutsuwa da ɗabi'a mai kyau. Maimakon abu a hankali a raba kowa cikin nutsuwa zai samu, adadin ku aka kawo, watakila ma ya raguwa. Saboda son zuciya na mutanenmu ba za a yi wannan ba. A'a, kai ka samu kawai, wani in ya rasa ba ruwanka. Dole mu gyara wannan ɗabi'ar mutane, dole mu daina. Ba ɗabi'a ce mai kyau. Idan ka samu wani ya rasa, shi ne ɗabi'a da muke ciki. Kuma kana tutiya, kana la'akari cewa kai musulmi ne, ba isar wal muwasa, fifitawa da kuma kyautatawa da yalwata yan uwanka da aka ce sabai wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar yan uwansu ko da su suke da buƙatar wannan abu, za su haƙura su ba yan uwansu. Me yasa ba ma kwatantawa? Kawai mu kanmu muka sani kawai, mutum kansa kawai, in ya samu shikenan, in jifa ya wuce kai na ya faɗa kan kowa. Shine ɗabi'a da Hausa suke ku da sauran mutane. Kaga ba ɗabi'a musulunci ba ce. Jifa in ya wuce kanka to ƙoƙari ka kare kai ya faɗa kan wani, kai ya same ka. Wani shari in ya wuce ka to ƙoƙari kai ya samu ɗan uwanka. Wannan ita ce fa ɗabi'a ta musulunci. Abinda malam yake maka magana a nan kenan. Wannan shine a alaƙar kyawawan ɗabi'u da ibada da aƙida da kuma ibada, don mun ji bayani a takaici ɓangaren abin da ya shafi wannan. To sai kuma abu na gaba shine husnul akhlaq sababun fi daharatil qulub. Kyawawan ɗabi'u dalili ne cikin tsarkake zukata. Wannan kyakkyawan ɗabi'a dalili ne da yake tsarkake zukatan bayin Allah. Saboda me? Shi mala yake cewa kama anna husnal khalqi ko kama anna husnal akhlaq sababun fi linil qulub wa daharatin nufus wa sharhi sudur. Kamar yadda kyawawan ɗabi'u suka kasance a dalili ne da yake tausasa zukata, dalili ne da yake tausasa zukatan bayi, sannan kuma yake tsarkake rayuka, sannan yake yalwata ƙiraza na mutane. An Abi Darda radiyallahu an, hadisi ya zo daga Abi Darda radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce: atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak? Irhamil yatima wamsah ra'sahu wa at'ama, mana wa at'imuhu min da'amika, yalin qalbuka wa tudriku hajatuka, wa tudriku hajataka. Yake cewa atuhibbu an yalina qalbuk, Shin yanzu kana so zuciyarka ta yi taushi? Kai, ku zauna. Kana so zuciyarka ta yi tausasa, wa tudriku hajatak, kuma ka riski buƙatar ka samu dukkan buƙatar ka? Sai ya ce irhamil yatima, irhamil yatima, ka tausaya wa maraya. In dai kana so zuciyarka ta yi imani ta mana, domin wani ya kawo a ƙara cewa zuciyarsa ta bushe, ta ƙeƙashe. Sai ya ce je ka shafi kan maraya, ka tausasa masa, ka mutunta shi, ka ɗau nauyinsa. Wannan yana karya zuciya, yana sa imani a cikin zuciya. Duk wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe, ta bushe, to ka je ka tausasa wa maraya, ka ɗau nauyinsa, duk abin da yake buƙata a yi masa. Maza Allah ya ce to in dai kana son zuciyarka ta yi taushi, ta risina, to ka tausasa maraya. Ya ce wamsah ra'asahu, ka shafi kansa, shafa ta tausasa ko. Sannan wa at'imahu min da'amik, ka ciyar da shi daga cikin abincinka, ka ɗiba ka bashi, a ɗiba a bashi. Yalin kalbuk, sai ya ce zuciyarka za ta tausasa in kai haka. Wa tudriku hajatak, sannan kuma za ka riski buƙata, kamana za ka samu duk buƙatar da kake nema in kana wannan. Fa amma yatima fala taqhar. Yatim, maraya, kada a fi ƙarfinsa, a zalunce shi, a tunkuɗe shi daga dukiyarsa, ko kuma a dinga zalunta su. Al'ummar da take jin ƙan marayu, Allah yana taimakonta, Allah yana agaza musu, yana agaza wannan al'umma, domin alama ce ta imani, alama ce ta tausayi. Ba su da mahaifin da yake ɗaukar nauyinsu, ka zamto kai ne mahaifinsu a madadin mahaifinsu. Madalla da wannan. Amma al'umman ɗan ɗan uwanka, ƙaninka ko yayanka zai faɗi ya mutu, to amma 'ya'yansa su ta gararan ba a gari. Gashi kana da hali, kana da dama da za ka ɗauke su ka kula da su, sai ka bar su cikin masifa da talauci, baka taimaka musu ba, baka yi zumunci ba. Dan uwanka ne, wataƙila uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, amma ga 'ya'yansa ya faɗi ya mutu, ka kasa ɗaukar nauyinsu. Sun zo da buƙata kaƙi, suna ta gararan ba, in ba a yi sa'a ba sai su lalace. Matan ma sai shiga harka mai mara kyau. Dalilin mai ta buga ta buga a taimake ta an ƙi, mutane sun ce ina, dole ita ma sai an amfana da ita. Shikenan aka rashin sa'a, mara imani, mai raunin imani sai ta faɗa kuma. Wannan fa ita ce al'umma fa da ake ciki. Galibin mutane ba tausayi. Dan ya mutu shi ya jawa kansa, lokacinsa ne, kai ma kana nan zaka mutu. In kai wa 'ya'yan wasu, kai ma Allah zai wa naka. In ka kula da 'ya'yan wasu, kai ma Allah zai kula da naka. Wannan sunna Allah ce. Duk mai taimako, duk mai tausayawa al'umma da kuma shiga bukatunsu ya biya musu, to Allah ba zai wulakantar da bayansa ba, ko yana raye ko baya raye. Saboda me? Kama to din to dan, da abin da kai shi za a yi maka. Saboda haka ba dabara ba ce abin da al'umma suka ɗauka, su kawai kansu suka sani da 'ya'yansu, 'ya'yansu suke tara dukiya. In sun mutu kawai suna tunanin wai kasu ba su a cikin talauci, ba ruwansu da 'ya'yan wasu, nasu nasu kawai. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wannan hadisi ya gaya masa cewa in kana so zuciyarka ta taushi, ta kare, imani ya shiga, kuma ka samu duk buƙatarka, to ka tausaya maraya, ka shafi kansa, ka ciyar da shi daga cikin abincin da kake ci, to zuciyarka za ta yi taushi lallai, sannan kuma za ka samu dukkan bukatunka. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wa sallam. Me ake nuna maka? Husnul akhlaq sababun fi daharatil qulub. Kyawawan ɗabi'u dalili ne da yake wanke zuciya. Kaga me? Ka kyautata wa maraya, ka mutunta shi, ka ciyar da shi, ka kula da shi, to zuciyarka sai ta wanki, a sami imani. Dalilin mai kyakkyawan ɗabi'a. Wa husnul akhlaq amilur ra'isi fi Islami ghairin muslimina. To ga wani abun kuma mala yake cewa kyawawan ɗabi'u wannan fa wani aiki ne, jagoran aiki ne, ra'isi fa a cikin ayyukan, to shine ma jagoransu da yake sanya wasu daga cikin wanda ba musulmai ba su musulunta.
Dalili mai kyawawan ɗabi'u, wasu da yawa yana janyo su haka sun musulunta. Duk ba mu gani ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk mun karanta. Dalilin kyakkyawan ɗabi'a, wanda ba musulmi ma sai ya musulunta. Akwai matar da tana cikin tafiya akan abin hawanta, Bulugul Maram an kawo kissar a taƙaice da sauran littattafai kuma da aka kawo. Masabai sun kasance manzo Allah ya sa su su je su nemo ruwa. Aka yi ta nema, aka yi ta nema, aka yi ta nema, ba a samu ba. Sai suka riski wannan mata a hanya da wani ɗan tulu haka ta ebo ruwa. Sai suka ce, "Baiwa Allah, da Allah ba mu wannan ruwan ba kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ta ce ba za ta bayar ba. Ta ce, "Mu je da ni da ku tukuna an gan shi." Mushrika ce, ba musulma ba. Kaga ai ba ta san daraja annabi ba. Suka taho da ita, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bashi. Sai ya ce, "Kawo wannan tulun naki, abin ruwan naki." Sai ya sa hannunsa a ciki, sai ruwa ya dinga ɓuɓɓugowa ta ƙarƙashin 'yan yatsunsa. Musahabbai mai iba ya iba, mai wanka ya iba, mai alola ya iba, ba tare da ko ɗigo ɗaya ya rabu na ruwanta. Bayan an gama duk amfanin da za a yi da shi, sai manzo Allah ya sallame ta, aka yi mata kyaututtuka, aka girmama ta, sai tafiyar ta, aka bata ruwanta. To idan muhallin shahid shine kyakkyawan ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine da aka nuna mata, da kuma bayan hakan ma an sake nuna mata kyakkyawan ɗabi'a. In aka zo yaƙi, to alƙaryar ta, garin da take ciki, sai a zagaye su, su ba a yaƙar, saboda wancan alkhairin da ta yi ba a manta shi ba, duk da mushrika ce. Manzo Allah ya ce ban da garin ta, ku ƙyale ta. Sai ta fahimta cewa ashe dalili na ma har in an zo yaƙi ba a yaƙa 'yan garinmu saboda albarkaci na, me zai hana in shiga musulunci? Sai ta taho da al'ummar ta gaba ɗaya, duk sai suka musulunta saboda kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a ta wannan da aka nuna mata manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga da an fi ƙarfinta, ai za a iya ƙarfinta ko a kashe ta ma dai ana da dama. Sahabbai ne, mushrika ce wacce take kuma ba namiji ba, da sai su kwata da ƙarfi su je su kai wa annabi. Ba su yi haka ba, aka bi ta a hankali. Wannan wata da'awa ce aka yi, ba ma ita ba, har ga al'umma ta aka samu ƙari a cikin musulunci. Ina ga wanda yake kisan nan da ake bayarwa ta a arabiyun da ya zo masallaci, ba fitsari ya je yi ba. Ka san masallaci ba irin wannan ba ne a lokacin, masallaci ne turɓaya ce kawai, ƙasa ce a ciki. Yana zuwa, ya zo daga ƙauye, sai ya koma gefe wani nahiyar masallaci, sai ya fitsarinsa. Yana cikin fitsari, sahabbai suka taso da tsawa za su dake shi. Sai manzo Allah ya ce, "Ku ƙyale shi, la tazrimu alai bawlahu, kada ku yanke masa wannan fitsarin nasa. Ko dai ya zamto in kun tashe shi lokacin da zai fitsarin zai bata wani wajen, kuma kaga an bata wajaje da yawa kin, ko kuma a'a, idan kun tashe shi yana fitsari, matsala zai samu, bladder ɗinsa za ta samu matsala ko mafitsararsa, saboda ya fara fitsari ya datse shi. Ana samun irin wannan matsala ga wanda yake fitsari bai gama ba ya tashi, to yana haifar da matsala a mafitsara. Ya ce ku bar shi ya gama fitsarinsa. Sai da ya gama fitsarinsa, sai ya ce to a zo da ruwa a guga a fara a inda ya yi fitsarin. Da ya gama, sai manzo Allah sai ya kirawo shi, ya ce, "Ya kai bawan Allah, ka sani fa wannan masallaci ba a gina shi don haka ba. An gina shi ne don karatun Qur'ani da tasbihi da sallah da ibadu da waye. Irin waɗannan abubuwa na ƙazanta bai halatta a kawo su masallaci." To sai ya fahimta cikin sauƙi saboda kyawawan ɗabi'un da aka nuna masa. Sai ya ce, "Ya Allah, ka gafarta min ni da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayan shi kaka gafarta wa kowa." Saboda me? Sahabbai dukansa za su yi, dukansa za su yi. Saboda haka, saboda kyakkyawan ɗabi'a da aka nuna, sai ya fahimta kuma ya karɓa. Wannan shine abin da malam yake nuna maka, kyakkyawar ɗabi'a dalili ne da yake wanke zuciya, yake tsarkake zuciya. An gane ko? Sai ce wa husnul akhlaqi amilur ra'isi fi Islami ghairil muslimi. Shine magana da muke. Kyawawan ɗabi'u wannan wani aiki ne, jagoran aiki da yake sanya wasu wanda ba musulmai ba su musulunta. Wa nashr dinil islam, da kuma yada addinin musulunci, fi arja'il ma'amura, a cikin ɓangarorin garuruwa. Fa innal muslimina al awail inda mastaqamu ala makarimil akhlaqi raqqat lahum qulubul kafirin fadanu bidinihim wa salimu lahum ko wa sallamu lahum biladahum.
Malai yake cewa su musulmai na farko-farko, yayin da suka daidaita akan kyawawan ɗabi'u, to sai zukatan kafirai suka tausasa a gare su. Sai Allah ya ba su dama, duk bushewar zuciyar kafirai to sai ta yi taushi dalilin mai kyawawan ɗabi'unsu. Ba yaƙarsu suka yi ba, ba dukan suka yi ba, ba kashe su suka yi ba, nuna musu kyawawan ɗabi'u. Sannan sai suka fadanau bidinihi, sai suka kusantar musu da addininsu kuma suka karɓa. Wa sallamu lahum biladahum, sannan suka sallama musu garuruwansu. Sai ce wala zilna nara mi'atil malayin min almuslimina fil Hindi wa Sin wa Indonesia wa Malaysia wa Pakistan. Ya ce ba za mu gushe ba muna gani mutane dubu ɗaruruwa daga cikin musulmai a garin Hindu da garin Sin, China ke, da Indonesia da Malaysia, Malaysia ke, da Pakistan, da kuma Dajiskani ko Tajikistan ko da kuma wa Afghanistan wa Turkistan wa Dagestan, sannan kuma wa Bangladesh. Ya ce dukkan waɗannan garuruwa, allazina aslama aba'uhum al'awa'il, waɗanda iyayensu na farko-farko suka musulunta, wa salafahum algabir, da kuma wanda suke magabatansu wanda suka wuce. Me yasa suka musulunta? Lita'assirihim bil akhlaqil aliya litujjaril muslimi, saboda tasirantuwarsu da kyawawan ɗabi'u maɗaukaka ga wanda suke mai 'yan kasuwa musulmai da suke shiga waɗannan garuruwa, suke musu kyawawan ɗabi'u da mu'amala mai kyau. Duk waɗannan garuruwa da aka faɗa fa, irin su Hindu ɗin da Sin da Indonesia da Malaysia da Pakistan, musulmai da suke shiga 'yan kasuwa suke kyawawan ɗabi'u ga 'yan garin, to sai aka samu miliyoyi, aka samu dubu ɗarura na mutane da suka musulunta. Iyayensu na farko-farko, dalilin da yasa suka musulunta kenan. Sai ya zamto duk gashi nan gari, wannan garuruwa musulunci ya mamaye, dalilin mai kyawawan ɗabi'un 'yan kasuwar da suke shiga suna nunawa a wannan garuruwa. A gane ko? Wa qad zukira annahu kana lil Imam al-a'zam Abi Hanifa an-Nu'man. To ga wata kisa kuma, aka ce Imam Ahmad, babban jagoran nan Imam Ahmad, ya kasance jarun majusi, yana da wani makoci ba majushi. Ukiza ila sijin ko ila sijin, an ɗauke shi an kai shi kurkuku ko gidan gyaran hali. Makocin Imam Ahmad ne, kuma ba majushe ne, ba musulmi ba ne. To ya laifin da aka kai shi kurkuku. Falamma alima Abu Hanifa bizalika zarahu fi sijin. Lokacin da sayyidina wannan Imam Abu Hanifa kai ya ji labari cewa wannan makocin nasa an kama shi, an tsare shi a kurkuku, to sai ya kai masa ziyara a cikin wannan kurkuku. Wa akhrajahu minhu, har ya fito da shi ma daga ciki, ya je ya wanke shi daga laifin da ya diya biya, in ma diya ne, in waye, in wasu kuɗaɗe ne, duk sai ya je ya wanke shi ya fito da shi. Falamma ra'al majusi zalika aslama. Lokacin da mamajushi din ne ya ga abin da Abu Hanifa ya masa, dalilin wannan sai ya musulunta. Zai ga cewa shi ba musulmi ba ne, ya yi laifi, an kama shi, an kai shi kurkuku, an tsare shi, amma musulmi kuma maƙocinsa ya je har ya biya, ya komai, ya karɓo shi, ya dawo da shi. Jin daɗin wannan sai musulunta. Wa shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya shaida babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammad manzo Allah ne. Dalilin waccan kyakkyawar ɗabi'ar da Abu Hanifa ya masa. An fahimta? Wannan kisa ce wacce take mai kyau, wanda darasi ya kamata mutane su ɗauka. Duk wanda ba musulmi ba, kyautata masa ake, jansa ake a jiki, a nuna masa kyawawan ɗabi'un musulunci.
Wannan wata da'awa ce za ta iya jawo hankalinsa sai musulunta. Amma in ka tsananta masa, ka cuce shi, ka zalunce shi, zai ce ashe haka musulunci yake maki, da haka ba zan shiga ba. Ba zai yi kwaɗayin shiga musulunci ba. A matsayinka na musulmi kana mu'amala da kiristoci ko kafirai, kana cutar su, kana zaluntar su, kana nuna musu miyagun ɗabi'u, to ba za su taɓa kwaɗayin musulunci ba, ba za su taɓa jin sha'awar ma su shiga wannan addinin musuluncin ba saboda wannan munanan ɗabi'u. Wa kana li Sahal bin Abdullahi at-Tustari jarun majushi. Ga wata kissa kuma wanda a cikin Alkaba'ir an kawo ta na Imamu Zahabi. Aka ce Sahal bin Abdullah yana da wani makoci ba majushi shi ma. Wa kana qadin basaqa min kanifihi ila baitin fi ɗari Sahal baskun. Aka ce shi wannan ba majushi wanda ba musulmin ba ya kasance ya yi makwararar ruwa, irin rariyar ruwa da take fitowa daga cikin ban ɗakinsa, kanafihi. To yi wannan rariyar ruwan tana fitowa daga gidansa, ta ba inda ta zauna face sai gidan shi wannan bawan Allah Sahal bin Abdullah. Duk abin da aka yi na ban ɗaki, bayan gida ne ko waye da sauransu, duk ruwan da yake fita duk gidan wannan bawan Allah yake shiga. Fakana Sahal ya da'u kulla yaumin aljafna tahta zalikal bask. Shi kuma wannan bawan Allah, saboda haƙurinsa, Sahal, kullum kowace rana sai ya samu wata kwatanniya haka, sai ya sa ta a ƙarƙashin wannan magudanar ruwan da take gudanuwa, wannan rariyar ruwan tasa. Kullum sai ya sa, sai ta zuba, ya ta zuba a ciki, ya ta zuba a ciki. A gane? Fayajtami'u ma yasqutu fihi min kanifil majusi. To sai ya tattaru, ya ta taruwa, ya ta taruwa, duk abin da yake zubowa daga ban ɗakin wannan ba majushan, inda ya fito directly to cikin wannan jafuna ɗin yake shiga wacce shi Sahal ya sa, sai ya taru. Wa ya tsarhahu bil laili, in dare sai ya je sai ya zubar, duk bai sani ba. Haisu la yarahu ahadu, lokacin da ba kowa, ya daidaici ba kowa, sai ya ɗauko wannan jafuna ɗin da abin da ya taru na fitsari da sauransu da ruwan da ya taru na ban ɗaki, sai ya fito da shi, sai ya je ya watsar da daddare, ya faki da mutane. Fama kasa rahimahullahu ala hadhihi hal zamanan dawilan ila an hadarat sahalan alwafat. Aka ce aka zauna, wannan bawan Allah, Allah ya masa rahama, ya zauna ana irin waɗannan hali, ana wannan hali zamani mai tsawo, kullum haka ake, kullum sai ya je ya zubar da wannan abu kullum, har zuwa lokacin da wafati ya halatta masa, ma'ana mutuwa, ya ga dab da cewa lalle duniya zai bari. To a lokacin fasta da ajarahu almajusi, sai ya sa aka kirawo masa wannan makocin nasa ba majushi. Wa qala lahu, sai ya ce da shi: udkhul zalika albayt wanzur fi. Yace je ka shiga wancan gidan ka duba ka ga me a ciki. Fa da kala fara'a zalika albatq wal qadar yasqutu minhu fil jafna. Saboda haka yana shiga sai ya ga wannan abin da yake pipe ɗin ruwan yana ta fitowa da ƙazanta da datti, yana ta sakkowa, yana ta sakkowa, yana ta zubowa a cikin wannan kwatanniya da ya sa. Faƙala, sai ce: ma hadha allazi ara? Ya ce me nake gani haka? Menene haka kuma? Qala Sahal, sai Sahal, shi wannan bawan Allah kenan wanda ya haƙuri a wannan zamanin mai tsawo: haza munzu zamanin ɗawil yasqutu min dalika ila hazal bait. Yace wannan abun da kake gani, tsawon zamani mai tsawo wancan abun yana zubowa daga gidanka zuwa wannan gidan da kake gani. Duk abin da aka yi na banɗaki nan yake fitowa, ma'ana ya taho, ya taho, ya taho, ya shiga cikin wannan kwatandiyar. Wa ana atalaqahu bin nahari wa alqihi bil layl. Yace sai in tara wannan abun da rana, idan ya zubo to a cikin wannan kwatandiyar zai zuba, da daddare kuma sai in ɗauka sai in je in watsar da shi. Walaula annahu hadarani ajali wa ana akhafu alla tattasi'a akhlaqu ghairi lidhalik, wa illa Lam akhbirk. To sai ya ce, ba dan ajali na ya gabato ba, kuma ina jin tsoron wani na ba zai iya ɗaukar wannan abin da kake yi ba, to da ba zan baka labari ba. Dalilin baka labari shine gashi ni ajali na ne yazo, kuma ina jin tsoron kakka ci gaba da wannan ɗabi'a, wani na ya kasa, ku yi rigima da shi. Don haka nake baka wannan labari. Faf'al ma, sai ya ce faf'al matara, ka aikata abin da kake gani. An gane ko? Sai ya ce masa, to ka je ka aikata duk abin da kake ganin ya dace, amma ga labarin da na baka. Faqala al majusi, sai ba majusi ya ce, ya ayyuha sheikh ko ayyuha sheikh, anta tu'amiluni bi hadhihi al mu'amala منذ zamanin dawil wa ana muqimun ala kufri. To tambayar da su ya ce, ya kai ayyuha sheikh, ya shehu, ko kai ne kuma kake mu'amala da ni tsawon wannan lokaci da irin wannan mu'amala, kuma ina in tsaya akan kafirci, kuma in ci gaba da kafirci, kai mun wannan mu'amala tsawon zamani, tsawon shekaru? Mudda yadak, sai ya ce, buɗe hannunka. Fa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, na shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Summa mata Sahal rahimahullah. To sannan sai Sahal ya rasu, Allah ya masa rahama. Wannan me ya jawo shi? Kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Yayi haƙuri tsawon wannan lokaci yana cutar da shi, abin da yake na ban ɗakinsa da ruwan ƙazanta da waye gidansa yake shigowa, bai taɓa sallama ba da shi ya ci masa mutunci, bai taɓa sallama da shi sun yi hayaniya ba, bai taɓa sallama da shi ya gaya masa ba. Ya yi haƙuri, sai ma abu da yake sawa yana tara ruwan, yana tara ruwan, duk bai sani. Sai dare ya yi, in ba kowa ma, kan ma wani ya gani ya je ya gaya masa, ya je ya zubar, ya sake zuwa ya ajiye wannan kwatanniya ɗin. Gobe ma haka za a sake, jibi ma haka za a sake, har sai da mutuwa ta zo masa. Sai ya kirawo shi ya ce, to je ka shiga wancan gidan ka ga me yake faru. Ya shiga, sai ya ga ashe ruwa ne yake kwararowa daga gidansa zuwa wannan gidan na ban ɗaki. Sai ya ce, to dalilin da yasa na gaya maka, ina jin tsoron kan na mutu ka ci gaba da wannan ɗabi'a, wani ba zai iya ɗaukar wannan ɗabi'a ba. Shi yasa na gaya maka ka je ka ɗau mataki, in gyarawa za ka gyara. To sai wannan bawan Allah ya yi mamaki na yadda wannan bawan Allah musulmi ya nuna kyakkyawar ɗabi'arsa da haƙurinsa. Ya ce, kuma kai min wannan mu'amala tsawon shekaru da yawa, kuma in zauna akan kafirci, a cikin kafirci, ba zai yi ba, ba na hannunka in maka baya. Ya shaida, ya musulunta a take nan. Kuma wannan bawan Allah shi kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wannan kisa ta zo a cikin Alkaba'ir Imamu Zahabi, kamar yadda ya zo da 38 zuwa na 239. A gane ko? Wa haka za dafa husnul khulqi Sahal almajusi lil imani billah. Yace kamar haka wannan kyakkyawar ɗabi'a ta wannan bawan Allah Sahal ta tunkuɗa wannan ba majushi zuwa ga imani da Allah. Wal muslimuna al'an fi hajatin shadida lil auda ila makarimil akhlaq. Yace musulmai fa a yanzu suna da tsananin buƙatuwa da su koma zuwa ga kyawawan ɗabi'u, liyaftahu quluban nas li hadaniyatillahi wal imani bi shar'ihi, domin su buɗe zukatan mutane don su kaɗaita Allah, su yi imani da shari'a Allah. Dalilin me? Wannan kyawawan ɗabi'u. Allah ya ce saboda rahama daga Allah sai ka tausasa musu, ka ja su a jiki, ka girmama su, ka mutunta su, sai suka fahimta, suka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, fiye da komai nasu, har ransu za su iya yi ba da shi don su kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Allah ya siya daga muminai rayukansu da dukiyoyinsu cewa aljanna ta tabbata a gare su, saboda sun sayar da ransu da dukiyarsu don kare addinin Allah da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai ya ce wa haka za da fa husnu khuluqi Sahal almajusiya lil iman.
To kamar haka wannan kyakkyawan ɗabi'a ta Sahal bin Abdullah ta kai wannan ba majushe yayi imani da Allah. Fal muslimuna al'an fi hajatin shadida lil audati ila makarimil akhlaq. Yace musulmai a yanzu suna da tsananin buƙatuwa zuwa da su koma zuwa ga kyawawan ɗabi'u, liyaftahu quluban nasi li wahdaniyatillahi wal imani bi shar'ihi, domin su buɗe zukatan mutane zuwa ga su nuna musu kaɗaitar Allah da kuma imani da shari'a Allah. Domin wannan kyakkyawar ɗabi'a ita za ta kai su ga aikata wannan ɗin, ba wai a tsananta musu ko a nuna musu munanan ɗabi'u ba. Idan ka sautasa musu, ka mutunta su, ka ja su a jiki, to sai su gane ashe addinin Musulunci addini ne mai sauƙi na mutuntawa da girmamawa. Ba in aka sa'a sai ga mutum ya karɓi musuluncin, ya shiga cikin musulunci dalilin kyakkyawar ɗabi'a ka. Wannan shine a taƙaice da aka ce husnul akhlaq sababun fi daharatil qulub. Kyawawan ɗabi'u dalili ne da yake tsarkake zukatan bayi. Shi kansa mai yin za a tsarkake zuciyarsa, sannan za a tsarkake zuciyar wanda kaiwa, domin mun ji wancan zuciyarsa ta kafirci ce da rashin imani, to amma dalilin kyakkyawar ɗabi'a sai aka wanke zuciyarsa. Da mana yanda yake kallon musulunci a baibai a juye, sai ga ashe ba haka ba ne, sai zuciyarsa sai ta wanke duk wani gilli, duk wata ƙiyayya, duk wata gaba da yake wa musulunci da musulmai, sai ya zubar da ita, sai ya zo ya karɓi addinin musulunci dalilin kyakkyawar ɗabi'a da aka nuna masa ta musulunci. A taƙaice, dukkan wani musulmi wakili ne a ko'ina, duk inda ya je yana wakiltar musulmai ne. Ɗabi'unsa su suke haska addinin musulunci a ƙasarsa ko a wata jiha ko a wata ƙasa da zai je. Duk yanda kai mu'amala ga Kiristoci ko wanda ba musulmai, to za su ɗauka duk sauran musulmai haka suke. Idan kai mai kyau, to ka taimaki addininka, ka yaɗa mai addininka, ka yi da'awa zuwa ga a shiga addininka. Idan kai mummunar ɗabi'a da zalunci da yaudara da ha'inci, kana musulmi kai wa wani ba musulmi ba, to ka nuna cewa lallai addinin ka haka yake, sannan kuma ka toshe wata kafa da za a bayar ga su waɗannan su musulunta. Kaga ashe kowa yana iya ba da gudunmawa ga addinin su kenan. A karan kanka kai ka gyara kanka, ka gyara ɗabi'unka, wannan da'awa ce da wanda ma ba musulmai ba. Wannan zai ba su dama su ga cewa su yi sha'awar a shiga addinin musulunci, ba zalunci, ba cuta, ba waye. Zai ce mu addinin mu kaza kaza, to amma ga addinin musulunci, ga ibada ana yi, sana ba su sha'awa. Kullum za a zo a yi sallah sau biyar, a shiga masallaci a yi sallah azhar, a haɗu a yi haɗin kai, mutum ɗaya ya ja, yana burge su. Da la'asar a dawo, da magariba a dawo, da isha a dawo, duk juma'a kuma za a ji nan ma a taru a shiga mai kyau, duk yana burge su. Ga kuma mu'amalat da ake yi a matsayinsu na wanda ba musulmi ba, abinci ne ya kama a aika musu a ba su, bai da lafiya kuɗi za a bashi a kai shi asibiti ko a ɗauke shi a kai shi asibiti, ya halatta. Domin wannan ana rarrashin zuciyarsu ne zuwa ga shiga addinin musulunci. In aka yi sa'a dalilin wannan sai shiga musulunci. An gane ko? To za mu zo insha Allahu a sati mai zuwa, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ji aqwalul ulama wal hukama fi husnul khulqi, zantukan malamai da masu hikima a cikin kyakkyawan ɗabi'a insha Allahu. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wannan ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.